Zaɓen gwamna da jam'iyyar APC ke kalubalantar NNPP.
Mun yi tsare-tsare na yadda za mu tabbatar da babu wani da ya rasa rayuwarsa ko dukiyarsa ko ya samu cin zarafi dangane da bayyana wannan sakamako, ko da ta yi daɗi gare shi ko rashin daɗinta ba.
To a yayin da ake cikin wannan yanayi, malamai a jihar Kano na jan hankalin ɓangarorin siyasar jihar da al'umma kan kaucewa tashin hankali bayan hukuncin kotu.
Muna fata mutane za su kwantar da hankalinsu lokacin duk da aka faɗi sakamako, to ɗayan biyu ne: wanda suka yadda su gode wa Allah su koma ga Allah, wanda ba su yadda ba akwai dama na appeal, su je su yi appeal. Amma faɗa da rigima, wannan ya saba wa shari'ar musulunci.
Za kuma a ji wasu dalilai daga jam'iyyar PDP bayan ɗan takaranta Atiku Abubakar da Peter Obi na Labour Party sun ruga kotun koli suna ƙararrakin zaɓe. To amma kafin waɗannan rahotannin da ma wasansu, zan fara shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Wato Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya tabbatar da cewa a wannan makon zai fitar da cikakkun bayanai kan tsare-tsaren gwamnatinsa kan ɗumamar yanayi. A ranar Talata an shaida BBC cewa Mr. Sunak na duba yiwuwar sassauta wasu tsare-tsarensa na muhalli, ciki har da jinkirta haramcin sayar da sabbin motocin da ke amfani da man fetur da diesel, da kuma shirinsa na rage amfani da na'urorin da ke fitar da tururi masu gurɓata muhalli.
The headline commitment to hit net zero carbon emissions by 2050.
Wakilin BBC ya ce Mr. Sunak ya dage kan cewa burin gwamnatin ƙasar shine kawo ƙarshen fitar da hayaki ko sinadarai masu gurɓata muhalli kafin shekara ta 2050, amma ta hanyoyi mafi dacewa. Sai dai yayin da wasu ke maraba da matakin, wasu na ganin akwai gagarumar matsala. Masu kashe gobara a jihar New South Wales ta Australia na ƙoƙarin kashe wutar daji daban-daban har 70 da ta mamaye yankunan jihar.
The weather pattern is linked to hot, dry conditions that can
Wakilin BBC ce yanayi na zafi da na iska na barazanar ta'azzara wutar dajin da jefa mazauna yankunan da ke kewaye da birnin Sydney a cikin gagarumin haɗari. Ana fama da tsananin zafi irinsa mafi tsanani a yankunan ƙasar da dama. Mahukuntan Australia sun tabbatar da cewa mahaukaciyar guguwar nan da aka yi wa lakabi da El Nino na tunkaro su. Al'amarin da ke sake haifar da barazana da jefa mutane cikin yanayi na damuwar karuwar wutar dajin. Lauyoyin ƙasashe 32 da ke mara wa Ukraine na shirin nuna goyon bayan su kan karar da ƙasar ta kai akan Rasha a kotun duniya. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ke Hague na duba ko tana da hurumin sauraron wannan kara. Ukraine ta shigar da wannan kara ne a gaban kotun bayan mamayar Rasha a ƙasar ta a bara.
In an unprecedented show of international support,
Wakiliyar BBC ta ce a wani yanayi na goyon bayan da ba a taba gani ba, ƙasashen 32 da suka hada da Birtaniya da Canada da sauran ƙasashen Turai sun nuna suna tare da Ukraine. Ƙasar na cewa Rasha ta take dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kisan kiyashi wajen kai musu hari a bisa yaudara. Rasha dai ta musanta waɗannan zarge-zarge, inda ta buƙaci a yi watsi da ƙarar. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka da Rasha sun jagoranci kiran a kawo ƙarshen rikici da ake tafkawa a Nagra wato akan Nagorno-Karabakh. A ranar Talata Azerbaijan ta kaddamar da wani farmaki da ta kira yaƙi da ta'addanci, tana mai cewa ba za ta ɗaga ƙafa ba har sai 'yan tawayen ƙabilar Armenia sun miƙa wuya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tattauna da shugaban Azerbaijan Ilham Aliyev, inda ya nemi ya tsagaita wuta. Rasha ma ta buƙaci a gaggauta dakatar da wannan rikici, haka zalika ita ma ƙungiyar Tarayyar Turai. Gwamnatin Saudiya ta yi maraba da ci gaban da ake samu bayan shafe kwanaki 5 ana tattaunawa a ƙoƙarin cimma jituwar tabbatar da zaman lafiya a Yemen. A wata sanarwa, ma'aikatar harkokin waje ta ce ana wannan ganawa tsakanin Saudiya da wakilan Yemen a birnin Riyadh a gaban masu shiga tsakani daga Oman. Shekaru 8 da suka gabata, haɗakar ƙasashen da Saudiya ke jagoranta ta ƙaddamar da yaƙi akan 'yan tawayen Houthi a Yemen, inda ta samu goyon baya daga Iran a ƙoƙarin dawo da gwamnatin da 'yan tawayen suka hamɓarar bayan ƙwace birnin Sana'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To Madalla, sai kuma rahotanni. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya tabbatar da cewa a wannan makon zai fitar da cikakkun bayanai kan tsare-tsaren gwamnatinsa akan ɗumamar yanayi. A ranar Talata an shaida BBC cewa Mr. Sunak na duba yiwuwar sassauta wasu tsare-tsarensa na muhalli, ciki har da jinkirta haramcin sayar da sabbin motoci da ke amfani da man fetur da diesel. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Firaministan na Birtaniya dai zai sanar da sauye-sauyen ne a 'yan kwanakin da ke tafe, inda ya ce tsawon shekaru 'yan siyasa da ke gwamnati na ɓangarori daban-daban ba sa fitowa fili suna faɗar gaskiya akan irin kuɗaɗe da harkokin kasuwanci da shirin rage hayaƙin mai haifar da ɗumamar yanayi zai shafa. Maimakon haka sai su riƙa ɗaukar hanyoyi masu sauƙi don samun mafita da cewa za su cimma burin ta haka. Ya ce wannan matakin da zai ɗauka ba yana nufin gaza cimma burinsa ko watsi da alkawarinsu ba ne ko alama. Ya ce yana ma alfahari da kasancewar Birtaniya kasancewar jigo wajen yaƙi da sauyin yanayi. Tsohon ministan makamashi na jam'iyyar ta Conservative ta Mr. Sunak, Chris Skidmore, ya yi gargaɗi da cewa shirin zai zama wata annoba ga tattalin arziki.
Runs against a commitment we've made in our general election manifesto in 2019 support net zero.
Ya ce ya saɓa wa alkawarin da muka yi a manufofinmu na babban zaɓe a shekara ta 2019 na goyon bayan kawar da hayaƙi mai haifar da ɗumamar yanayi.
The key thing here is you can't just say
Muhimmin abin a nan shine ba za ka zari jiki kawai ka ce ka janye daga wannan ƙudurin zuwa shekara ta 2015 ba.
that you're back in net zero by 2050.
To sai dai a martanin da ya yi kan rahoton da BBC ta yi game da batun, Mr. Sunak ya kafe cewa har yanzu yana kan bakansa na rage hayaƙin mai haifar da ɗumamar yanayi, amma kuma yana son cimma wannan buri ne ta wata hanya da tafi dacewa.
An gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To yanzu da muka je jihar Kano a Najeriya, a yau ake sa ran kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamna za ta yanke hukunci a shari'ar da ake tsakanin jam'iyyar APC da NNPP. Jam'iyyar APC Kano ce ta shigar da ƙara a gaban kotu, inda take kalubalantar nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin shekara ta 2023, kuma nan gaban a yau ne ake sa ran yanke wannan hukunci. Jami'an tsaro sun gargaɗi jama'a, musamman masu son tayar da zaune tsaye, da su kuka da kansu, kamar yadda za ku je a cikin wannan rahoton na Zaharaddin Lawan daga birnin Kano.
A iya cewa Kanawa sun jima suna dakon wannan rana da kotun za ta yanke hukunci kan ƙorafe-ƙorafen APC waɗanda suka haɗa da cewa Abba Gida Gida bai ci zaɓen gwamnan Kano da halastattun ƙuri'u ba. Sannan APC ta ce babu sunansa a cikin rajistar jam'iyyar NNPP, kuma akan wannan ne kotun za ta yi hukunci a yau.
Al'umma matasa 'yan uwana, da cewa duk wanda ya samu nasara mai ya haƙuri, a me ake ce, a rungumi kaddara. Duk wanda Allah ya ba shi ya ba. Kan mu zo mu ce za mu tada da fitintunu akan abin da bai kai aka ba. Su kansu 'yan siyasa da 'yan ka duba, kowa kansa yake yi wa, tunda in mutum ya ci ma zai duba ne mafitarsa yake duba kafin a duba mafitar al'umma, ya duba mafitarsa da mafitar 'ya'yansa.
Ra'ayina shine kawai dai duk abin da ya faru a ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Ko me ya faru, ko su ɓangaren da ake kai ƙaran ne ko wanda suka kai ƙaran ne suka ci, kawai abin da za mu kalla shine me abin da ya kamata mu 'yan Kano mu yi achieving, kamar like me benefits mu. Ba kowa sai ya samu abin da yake so ba. Musulmai ne mu a garin nan majority, kuma da addinin mu ɗaya. Mu zauna, in muka tada hankalin mu zaman ba zai mana daɗi ba, kuma kanmu muke addaba, kanmu muke daɓa wuƙa. So a zo a nemi wurin zaman lafiya don saboda for the future generation da za su zo.
Kafin wannan rana dai, NNPP da APC sun gudanar da addu'o'in neman nasara, abin da ya haifar da mabambantan ra'ayoyi da kuma zaman ɗarɗar. Wannan yanayi da ake ciki ne ma ya sa tun a jiya 'yan sanda suka yi wani sintiri a sassan birnin Kano da motocin sulke ɗauke da makamai mai taken nuna ƙarfi don tunkarar kowace irin barazana. Ga ƙarin bayanin CP Hussaini Muhammad Gumel, kwamishinan 'yan sandan Kano.
Mun yi tsare-tsare na yadda za mu tabbatar da babu wani da ya rasa rayuwarsa ko dukiyarsa ko ya samu cin zarafi dangane da bayyana wannan sakamako, ko da ta yi daɗi gare shi ko rashin daɗinta ba. Jami'an tsaro za su tabbatar da sun tabbatar da ingantaccen tsaro tun daga roundabout na Bompai, a hanya da ta shigo ta Correctional Service, zuwa a ƙofar shiga Police Headquarters, zuwa Miller Road gaba ɗayanta. Daga ƙarfe 4 na jiya mun riga mun girke mutanenmu wurare-wurare da cewa duk wanda yake da wani al'amarin ya kama dole sai ya shiga wurin nan, to fa sai ya je wajen screening. 'Yan sanda za su bincike shi, su bincika jikinsa, su bincika motarsa ko abin hawan shi kafin a bashi izinin wucewa.
Malam Ibrahim Khalil na daga cikin malamai a jihar Kano da ke ta jan hankalin jama'a da mahukunta da su yi taka tsantsan a wannan rana.
Su mutane ba daidai ba ne su ce za su ɗauki doka a hannu.
Ko kuma za su dinga zage-zage ko wata rigima. Mutane su sani haramun ne abu yana gaban alkali mutum ya ce zai yi suka ko ya ko ya bayyana ra'ayinsa. Haramun ne ko bayan alkali ya riga ya gama shari'a mutum kuma ya ce zai wata rigima, sai dai ya je ya appeal. Da haka muna fata mutane za su kwantar da hankalinsu lokacin duk da aka faɗi sakamako, to ɗayan biyu ne: wanda suka yarda su gode wa Allah su koma ga Allah, wanda ba su yarda ba akwai dama na appeal su je su yi appeal. Amma faɗa da rigima wannan ya saba wa shari'ar musulunci. Muna kira ga mutane kada su yi wannan, lokaci ne.
Wannan shari'a dai na cikin manyan ƙararrakin zaɓen gwamna a Najeriya da ke matuƙar jan hankali da haifar da cece-kuce, kasancewar jihar Kano tumbin giwa, cibiyar harkokin siyasa da kasuwancin arewacin Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har wayo akan batun da ya shafi shari'a, su ma 'yan takarar manyan jam'iyyun adawar Najeriya Atiku Abubakar na PDP da takwaransa Peter Obi na Labour Party sun garzaya gaban kotun kolin ƙasar don kalubalantar hukuncin kotun sauraron karakin zaɓen shugaban kasa, wadda ta kori karakin da suka shigar akan nasarar zaɓen Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. Atiku Abubakar na PDP ya ce yana da yakinin cewa kotun ta yi kuskure a hukuncin, kasancewar bai ta la'akari da hujjojin da ya gabatar a gabanta ba. Alhaji Ladan Salihu na cikin masu magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasar na PDP. Ga kuma ƙarin bayani da yawa Ibrahim Isa.
Wannan shigar da ƙara ya zo ne daidai da 'yanci da kuma dama da tsarin kundin mulkin Najeriya ya ba Atiku Abubakar da jam'iyyar PDP da kowace ma jam'iyya da take ganin cewa bata samu adalci a wannan zama da aka yi na ita kotu, wato ko kuma tribunal na appeal court ba. Saboda haka shigar da wannan ƙara, muna son jama'a ta fahimci cewa wannan ƙara da Atiku ya ɗaukaka zuwa kotun koli ba wai Atiku Abubakar kawai ake taɗi ba, a'a, ana taɗin mutunci ne da kurwa da ruhi na dimokuraɗiyya da kuma kasancewa Najeriya ƙasa wacce take gine akan tsari da ya daidaita na mulki. Saboda ba za a yi ko oho da hujjoji a kuma yi karan tsaye wa dokar da wannan zaɓe ya ginu a kai kuma a ja a yi shiru kaman abin da aka yi yayi daidai ba.
Wannan ya nuna kuna da yaƙini, kuna da kuma hujjojin da za ku kafa a ita kotun gaba?
Kwarai da gaske muna da yaƙini, kuma mun yi la'akari da cewa waɗannan da suka yanke hukunci a baya sun yanke hukunci ba tare da la'akari da ainihin hujjoji da kuma dukkan abin da muka kawo wannan kotu na cewa an tafka almundahana, an yi karan tsaye wa dokar zaɓe, aka yi son kai, aka bi abin da ake so, aka rubuta, aka wuce. To saboda haka yanzu kotun koli ita take da dama ta gyara waɗannan kurakurai, ta yi la'akari da waɗannan tsumbure-tsumbure da aka yi. Idan ta yi haka ta taimaki dimokuraɗiyya ne, ba wai lallai Atiku Abubakar ake taɗi ba.
A baya ita kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta ce ɓangaren ɗan takararku da jam'iyyar PDP sun gaza wajen kafa hujja cewar wannan zaɓe da akwai magudi a ciki, don haka a yi watsi da shi. Shi yasa ita ma kotu ta ce su ba su iya kawo hujjar da za a dogara da ita ba. To menene kake gani ya sauya a ɗan tsakanin nan da har za a ce kuna da ƙwarin gwiwar ɗaukaka ƙarar nan?
Ai hujja dai waɗanda lauyoyi suka shimfiɗa, duk abin da zai kama hankali da duk abin da ke rubuce, ba abubuwan da ba a kai wa wannan kotu don a nuna cewa an yi tsumbure kuma an yi ba daidai ba kuma an yi rashin adalci. To dole ne a ɗauki matakai na gaggawa wanda suka jibanci shari'a kamar yadda muke kotun koli yanzu, saboda gyara muke so a kawo wannan tafiya na dimokuraɗiyya don ya dore.
Alhaji Ladan Salihu kenan, ɗaya daga cikin masu magana da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya wakana, Atiku Abubakar kenan. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin za a ji yadda hauhawan farashin kayayyaki ke barazana ga tattalin arziki a Najeriya.
Bari mu je Kamaru, inda hukumomin Saudiya suka sanar da karawa ƙasar adadin kujerun maniyyata daga 3,000 zuwa 10,000 da kuma ƙarin sama da wasu kujeru 40 na daban ga shugabannin tawagogin maniyyatan. Wannan na zuwa ne bayan wata ganawa tsakanin jakadan Saudiya a Kamaru Faisal Saud Almajel da ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji. Matakin da ke nuna hulɗa mai ƙarfi tsakanin waɗannan ƙasashe biyu. Ga dai rahoton Muhammad Babalala daga birnin Yawunde.
Zuwa yanzu dai ba a buɗe kundin rajistar maniyyatan bana ba masu ƙudurin zuwa saukar da faralin aikin hajji a ƙasar Saudiyya, duk da cewa kuma adadin kujerun da aka ware wa Kamaru ya ruɓanya sau uku idan aka yi la'akari da na shekarun da suka gabata. Bisa ga dukkan alamu, wannan labarin na ƙara adadin kujeru na iya faranta wa jagororin maniyyata da duk kusan wani ɗan Kamaru da ya riga sauke farali da ma wanda ke niyya a bana. Amma kuma babbar tambayar da take a ƙasa, wadda kowa yake son samun amsar ta, ita ce: shin ko tallafin kuɗi na miliyar 1 na sefa da shugaban ƙasa yake dinga badawa kowace shekara ga maniyyata domin a rage musu kuɗin biyan kujera zai samu ninkuwa shi ma sau uku, ko kuma dai tallafin zai tsaya ne a shamaki? Amsar wannan tambayar ce za ta tsaida kuɗin kujera na zuwa Makka a bana. 2,918,000 ne na kuɗin sefa kowane maniyyaci ya biya a aikin hajjin da ya gabata. Jakadan Saudiyya a Kamaru, Faisal Saud Almajel, wanda ya sanarwa ministan kula da harkokin cikin gida Paul Atanga Nji labarin tanadin da ƙasar shi ta yi wa maniyyata a bana, ya kuma zana mishi jadawalin da ya kamata a bi domin ganin an cimma ingantaccen shiri. Saboda haka daga yanzu an buɗe kundin sa hannu a kwantaraki tsakanin jagororin maniyyata da masu mallake da hotel zuwa 25 ga watan Fabrairu na baɗi. Lokacin ne kuma za a kammala da rajistar maniyyata. Daga 1 ga watan Maris zuwa 29 ga watan Afrilu za a fara kuma a kammala da ba da biza. Zuwa ranar 9 ga watan Mayu ne kuma lokacin ne jirgin farko ɗauke da maniyyata zai tashi zuwa Saudiyya. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To a Najeriya kuma, hukumar alhazan ce ta ce tana bibiyar kamfanoni da hukumomin Saudiya kan yiwuwar ganin an biya diya ga wasu alhazanta da aka galabaitar a aikin hajjin da ya gabata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirin amsoshin takardunku.
Duka mun sanar da su, to amma ba ɗayansu da ya rubuto mana takarda cewa eh, sun amince da abin da muka ce ko kuma a'a, ga matsayinsu.
Inda a shirin namu na yau za mu fahimci abin da ake nufi da agogon GMT, asalinsa da kuma yadda ya bambanta a sassa daban-daban na duniya.
So shi ma mun koka, muna so mu san meye matsayinsu, a tabbatar an bi kadin waɗannan mutane wanda ba kyautata musu ba.
To sai ku biyo mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan da kuma gurbin mahajjata 95,000 da Najeriya ta samu daga Saudiya.
To tambayar mu ta farko dai ta fito ne daga Hauwa Ibrahim, wacce ke tambaya wai shin me yasa yanzu ake samun ƙaruwan jarirai da ake haifa da cututtukan da suka shafi zuciya?
To har wa yau a Najeriya, hukumar ƙididdiga ta ƙasar wato NBS ta yi gargaɗin cewa hauhawar farashin kaya tana yin barazana ga tattalin arzikin ƙasar.
To domin jin amsan wannan tambaya, na tattauna da Dr.
Gargaɗin ya biyo bayan yadda hauhawar farashin ke ci gaba da haɓaka tun daga
Shu'aibu Musa, likita a asibitin Barau Dikko da ke jihar Kaduna.
Na farko, ba za mu iya cewa ana samun ƙarin yawan wanda ake haifa da wannan ba.
wata 4 da suka gabata, inda a watan na baya-bayan nan hauhawar farashin ta kai kusan maki 25.8 cikin ɗari a watan jiya kenan na Agusta.
Yana iya yiwuwa yanzu nan akwai wayewa. Yanzu nan ana ajiye alƙaluma da dama.
Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu da irin illar da ke tattare da shi, ga kuma rahotonsa.
Ya kasance yanzu nan kowa ya san cewa akwai wannan abun.
Bayanai da ke fitowa daga hukumar ƙididdigar ta Najeriya suna nuni ne cewa hauhawar farashin kaya na ci gaba da tashin gwauron zabo a ƙasar.
Alhali da can ba a ajiyewa. Shi wannan matsalan haihuwan yaro da ko rami a zuciyarsa ko ire-iren wannan, akwai waɗanda ba zai yiwu mani ba ne kawai mutum ma ya rayu.
Alƙaluma na baya-bayan nan, wato kashi 25.8 cikin ɗari da aka tattara a cikin watan jiya na Agusta, sun kasance mafi yawa tun shekara 18 da ta gabata.
Saboda haka nan take zaka ga yaro ya rasu. Akwai waɗanda kuma zaka ga yaro ya ɗan rayu har zuwa kamar sati 6 zuwa wata 6 kafin ya bayyana cewa akwai matsala.
Kuma hukumar ta ƙididdiga ta karkanta gargaɗi cewa hakan na cin dunduniyar tattalin arzikin Najeriya.
Akwai kuma wanda ma yara suka yi girma da su.
Dr. Bashir Muhammad Achida, malami a sashen nazarin tattalin arziki da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto, ya warware zare da abawa game da hakan.
In aka dawo kan menene ke haddasa yawancin abun nan ɗin, to akwai abubuwa ɗin da daman gaske. Za mu iya cewa matsaloli ɗin ga uwa uwa ce, uwar tun tana da ciki.
Abin da wannan yake nufi shine arzikin mutane yakan rage duk lokacin da farashin kaya ya tashi.
Akwai cututtuka ɗin da idan uwa ɗin tana da su, tana da ciki, to a lokacin ya halatta in ta haifi yaro wannan zai kasance yana da wannan ciwon zuciya ɗin.
Fatin 'yan kasuwa, in arzikin mutum yana biliyan 1 ne, sai a ga cewa ya dawo rabin biliyan. To in farashin ya ci gaba da tashi har a kai lokacin da kayan shi na shago za su dawo rabi, wanda ma in ƙaramin ɗan kasuwa ne sai a ga cewa cikin ɗan lokaci kawai za a ga cewa ya fi ma kasuwancin, saboda kullum ya sai da kaya ko da zai koma kasuwa za ka isa cewa kayan da zai so ba su kai yawan wanda ya saida ba, kaɗan kaɗan har shagon ya koma babu wani abu a ciki.
Akwai kuma kaga ƴan wanda ake haihuwa kafin lokacin su, abin da ake cewa ma bakwai ne a Hausa. To idan an haifi jariri kafin lokacin haihuwansa, lokacin abubuwan da ya kamata ya kasance an gama ginawa na jiki bai gama ginuwa ba.
Haka kuma in za ka duba masu ayyuka na kamfanuka da na gwamnati waɗanda ana biyan su albashin wata-wata, shi ma za ka isko cewa rayuwarsu da ingancinta da karsashinsu ya rage, saboda abin da suke samu kullum
To irin wannan ana iya haifansu da na ƙasa haka a zuciya ko a wani ɓangaren jikinsu. To kaga akwai irin wannan. Idan uwa ta kasance tana shan giya ko barasa, alhali tana da ciki,
Ko kuma tana ta'amuli da ƙwayoyi. To irin wannan yana iya sa ta haifi jariri da ke da wannan matsala ɗin. Sannan akwai zazzaɓi mai zafin gaske ya shafi uwa alhali tana da ciki, yana iya yiwuwa ta haifi yaro da irin wannan matsala ɗin.
To yanzu akwai wasu matakai da za a iya ɗauka don a kiyaye irin waɗannan abubuwan?
Malamin jami'ar ya yi nuni cewa wannan lamari yana tattare da rashin tabbas na tattalin arzikin ƙasa.
Kwarai kuwa, na farko shine cewa duk abin da na yi magana na kama abin da ya shafi uwa, na farko idan tana da ciki ya kasance cewa ta dinga zuwa awo. In tana zuwa awo, akan yi scanning a duba a ga menene lafiyar jaririnta da ita lafiyar ita kanta.
Ai tuni talakan Najeriya ya auka cikin wannan yanayi, in ji Comrade Ammar Aminu Fage, wani magidanci.
Idan an ga tana da wani ciwo, za a iya bata magani a nan take ba tare da abin ya shafi shi jariri ɗin da ke cikinta ba. Sannan dole ta kiyaye shan magunguna barkatai, yana iya kawo cuta ɗin. Saboda haka ya kasance maganin da za ta sha ya kasance wanda aka yarda da shi a asibiti, aka bata asibiti, shi za ta dinga sha. In ba haka ba za ta iya haifar yaro da ire-iren waɗannan matsaloli ɗin.
To da fatan Hauwa Ibrahim ta gamsu da wannan bayanin.
Baya ga hakan kuma, Dr.
Sai kuma tambayar mu ta gaba, wacce ta fito daga Sani Abdulkadir, wanda yake so ya san menene ake nufi idan aka ce agogon
Bashir Muhammad Achida yana ganin ya kamata gwamnati ta ƙara da wasu tsare-tsare na hanzari masu inganci.
Na ɗaya, kayayyakin da ake iya fisuwa zuwa ƙasashen waje ya kamata a ce an bunƙasa su, wanda wannan zai ƙara sa arzikin ƙasar waje su ƙaru a cikin ƙasar.
GMT, kuma menene yasa lokaci ke bambanta a sassa daban-daban na duniya. Domin samun amsar wannan tambaya, sai na tuntuɓi Malam Suleiman Iguda Ladan, malami a sashen kimiyya a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina da ke jihar Katsina.
Na biyu, ba da gudunmuwa ga abin da ya shafi kamfanukan da ke yin kayayyaki a cikin gida. Wannan zai bunƙasa karsashi da kuma ƙarfin gwiwar
Gwamnatocin Najeriya dai a matakai daban-daban suna ta bayar da tabbacin bin matakan samar da sassauci game da mawuyacin halin rayuwa da jama'ar ƙasar ke ciki, amma da alama abin na zama tamkar dukan kura da gwado, kuma matsalolin da ake fama da su a ƙasar na ci gaba da zama tamkar amshin gaisuwar mai ciwon ajali, wato ba sauƙi. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga Najeriya bari shirin ya yada zango a Kenya, inda shekaru 10 da suka gabata a ranar 21 ga watan Satumba kenan, wasu mutane ɗauke da muggan makamai suka kai wani hari katafaren kantin siye-siye na zamani na Westgate da ke Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya kenan. Akalla mutane 67 aka hallaka yayin da mutum sama da 200 suka samu raunuka a lokacin harin. Wakilar BBC Joel Kiringu ta yi magana da wasu mutane biyu da suka tsallake rijiya da baya a harin. Ga kuma fassarar rahotonta.
Ta tsaya a kan longitude zero, ta tsaya kamar a tsaka.
Ranar ta kasance kamar kowace rana, shi ne abin tausayi a ciki. Komai ka iya samun ka, ko ka iya ganin sa a kowane lokaci ba tare da ka shirya masa ba.
21 ga watan Satumbar 2013, Shamim Alu ta kasance a babban shagon siye-siye na zamani na Westgate da ke tsakiyar birnin Nairobi. A daidai lokacin kuma ga wasu yara na gasar girke-girke a can ƙarshen ginin.
Daga abin da nake iya hangowa shine taro ne na farin ciki. Yaran na ta girki, ana gudanar da gasar girki ne. Mutane masu yawa na ta kaiwa da kawowa. Abin gwanin sha'awa, amma sai jikina ya bani akwai wani abu da ke faruwa ba daidai ba.
Da rana sai kawai aka fara jin harbin bindiga.
Akwai guda 12 a gabas, a yamma kuma nan ma akwai 12. So in ka haɗa 12, 12 shi zai baka wannan 24.
Akwai wani ƙaramin yaro yana cikin kaɗuwa saboda ƙarar harbin bindiga da ke ƙara matsowa kusa da shi. Nan na riƙe hannunsa na kuma ce da shi, "Tsaya a nan da ni." Ban yi aune ba sai kawai na ji daram.
Wasu mutane ne sanye da safar fuska, wanda daga baya aka bayyana su a matsayin 'yan ta'adda da suka tsallako daga maƙociyar Kenya, wato Somalia, suka shigo katafaren shagon siye-siyen suka kuma hau harbin kan mai uwa da wabi a cikinsa.
Kuma sai na sa hannuna a bayana, sai na ga akwai lema. Da na duba sai na ga rami a saman hannuna, sai kuwa na ce, "Wayyo Allah, an harbe ni."
Idan kuma Kila za ka dawo kamar wurin su Senegal, haka ka ce awa 1, 15 degrees, amma
An harbi Shamim sau biyar.
Ina iya tuna yanayin zafin da kuma warin sosai. Mai maƙaƙi ne a maƙogwaro, ka gane, kamar ƙarfe, kuma yana warin jini. Babu wani abu da zai sa ka shirya irin abin da muka gani. Abu ne mai matuƙar tayar da hankali.
Ƙaramin yaron da take riƙe da shi ya mutu a hannunta, shi ma ta shiga cikin firgici.
Na mayar da kallona kan bishiyoyi. Akwai bishiyoyi da ke bayan shagon na Westgate. Ina tunanin cewar idan na mayar da hankali wajen kallon bishiyoyin, zan samu ƙarfin jiki daga gare su. Na jira masu taimako na.
Shi sanya ake wannan.
A yau, hawa na farko na Westgate babu komai sai wajen cin abinci da shagunan da ke sayar da takalma, kayan sawa da na lantarki. A nan ne a shekara ta 2013 Valentina Katsu da ke da wajen cinikinta aka fara harbe-harbe.
We heard the big bang, so people came in running.
Mun jiyo ƙarar manyan bindigogi, sai kawai wasu mutane suka shigo a guje. A lokacin ne na ga Mama Portia da yara uku.
Sakamakon hatsaniyar da aka shiga, Valentina ta taimaka wata mahaifiya da 'ya'yanta uku inda suka ɓuya a ƙarƙashin teburin da take sayar da kaya. Ɗaya daga cikin yaran ana kiransa da suna Protea.
We hid behind our setup.
Mun ɓuya a bayan inda nan nake sayar da kaya, ni da Maman Proshia da yaranta uku. Dukkaninmu muna kwance a wajen a lokacin da aka fara harbe-harbe babu ƙaƙƙautawa.
Harbe-harben ya sanya su maƙalewa a wajen tsawon lokaci.
Now when I saw the hole through my jeans,
A lokacin da na ga huda a jikin wandona na jeans, a lokacin na fahimci cewa ashe sun harbe ni.
An harbi.
Na saboda kowane.